Matashin ɗan wasa Aliyu Suleiman ya dawo fagen daga a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta IFK Stocksund. Ya murza 'yan mintuna takaitattu inda aka sauya shi ya shiga cikin wannan wasa. Tun da dama kamar yadda ka sani, abin da aka saba kenan, duk wanda ya je jinya ya dawo dole ne sai ya ɗan zauna abinci ya kuma jira, duba da cewa matakin lafiyarsa bai kai ya buga mintuna 90 ba a wasannin da ya saba fafatawa. A hankali hankali za a riga a wuce wajen ƙwarai da gaske. Duk da haka ba, daga dawowarsa ya da ya ɗan yi walanke ruwa, ya wanke wanke a wasu lokuta, ya ɗauki ɗaya biyu, ya gwada musu cewa fa har yanzu ƙwallon tana nan, kawai lafiya yake buƙata kuma matakin 100% ya samu abin da Turawa suke cewa match sharpness, ya zama da cewa zai iya buga maka wasa ta yadda ya saba kafin tafiyar rauni. Shine abin da ɗan wasa ke dako a daidai wannan lokaci. Amma lokaci ne daga zaran wannan ya dawo, dan wasan dole zai ci gaba da jan zaransa, kuma ƙungiya a ƙasar wato Sweden za su ci gaba da karɓan wato wuta kenan daga hannun wannan dan wasa. Ka dangana shafin mu na YouTube Kura TV, inda wannan shafi duk wani bayani kan wannan matashin dan wasa za ka sami cikin kwanciyar hankali insha Allah.